A yau na samu labarin shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, ya ba wa sojojin ƙasar Nijar shawara domin su maidawa Muhammad Bazoum kujerarsa, su sa wa zuciyarsu ruwan sanyi, su yi haƙuri, sakamakon wani bayanai da ya fito da cewa su suna neman taimako daga gare shi game da wannan al'amarin. To, abin da nake so dukan mu al'umma mu gane game da wannan al'amarin, akwai wasu suna ba da misalai game da Gini, sannan kuma game da Burkina Faso, sannan kuma game da juyin mulkin Mali. Bari na sanar da ku abin da ba ku sani ba. Juyin mulkin wannan ƙasashe uku da kuke ba da misalai a kansu ba irin na ƙasar Nijar ba ne. Sannan kuma juyin mulkin da kuke tunanin wa'annan sun yi ba irin na ƙasar Nijar ba ne. Dalilin da ya sa na faɗa muku haka, su wa'annan idan kuka bincika ƙasarsu, shugabanninsu sun kasa taimaka musu game da al'amarin ƙasarsu, ba sa iya taimaka musu, kuma matsalar tsaro ko da wanne lokaci ƙaruwa take ba raguwa take ba. Talakawa ba sa jin daɗin mulkinsu, kowa baya jin daɗin mulkinsu. Shine dalilin da ya sa soja ya karɓi mulki da ƙasar Gini, da ƙasar Mali, da ƙasar Burkina. To, wannan shine dalilin da ya sa suka karɓi mulki. Amma a yanzu mulkin da ya faru na ƙasar Nijar da karɓar mulkin da aka yi na ƙasar Nijar, idan kuka kula a yanzu ba wannan abin ba ne ya faru. Saboda tashi aka yi kwatsam, aka tashi aka gani, aka wayi gari aka ga cewa ai sojoji sun karɓi mulki a hannun Muhammad Bazoum. Al'umma sun yaba masa, talakawa suna ƙaunar shi, mutanen Nijar suna son sa. Kaso 90 daga cikin 100 na mutanen Nijar suna bala'in son Bazoum, kuma shi suke so a shugaban ƙasa. Ya samu lambar yabo na soyayya daga ƙungiyoyi daga dukkan duniya baki ɗaya, ba ma iya ƙasar Afirkiya ba baki ɗaya, game da wannan mulkin nasa da yake na adalci. To, dalilin da ya sa Putin ya ƙiya ba da taimako a kan sojoji na wannan juyin mulkin da suka nemi taimako a kansa na ƙasar Nijar kenan. Wannan dalilin ne. Duk ƙasar da aka samu shugabanta adali ne kuma talakawa suna son ƙasar, to babu wata ƙasa da za ta goyi bayan wannan sojojin da suka yi wannan juyin mulkin. Duk ƙasar da soja ya juyin mulki, in dai wanda suka karɓa a hannunsa adali ne kuma jarumi ne kuma yana aiki tsakaninsa da Allah, to babu ƙasar da za ta goyi da bayan wai wa'annan sojin su ci gaba da juyin mulkin su, babu su. Domin kowace ƙasa za ta goyi bayan wannan shugaban ne domin a mayar mai kujerarsa, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin nan ta yi magana akan haka. To, saboda haka al'ummar ƙasar Nijar, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a game da wannan al'amari da ya faru. Sannan bari ku ji wata magana daga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
Ina ma Allah godiya, wannan Allah ne ya sa haka, ba ni ne ba, ba jama'a ba ne. Ka gan yadda aka kalubalance ni, an zalunce ni cikin yadda aka kalubalance ni, amma Allah shi ya yi ni ne, ya yi kowa, kuma shi yake abin da ya ga dama, kuma wannan duk aikin Allah ne.
Allahu akbar, Allah sarki, kun ji abin da ya faɗa. Adalin shugaba, jarumin shugaba kenan, Muhammad Bazoum, Allah ya ƙara masa yadda. Yanzu wanne shugaba ne yanzu a Afirka zai iya yin furcin da wannan bawan Allah yake? Wallahi Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin shugaba a Afirka wanda in ya tashi yin magana, kaso 80 cikin 100 alkhairi yake faɗa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa magana mai kyau ma sadaka ce. Kuma haka ne, duk mutumin da yake yawanta ambatan alkhairi, ko da baya yi, wata rana zai aikata wannan alkhairin. To amma haka ne, kuma gashi nan yana yi din. To wallahi wannan haka ne, ita gaskiya sunanta gaskiya, sannan kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. To saboda haka Ubangiji Allah ya taimaka, kuma Allah ya rufe asiri, Ubangiji Allah ya dawo masa da kujerarsa in shine mafi alkhairi a gare ku 'yan Nijar. Wannan shine mu fatanmu. Allah ya dawo masa da kujerarsa in shine mafi alkhairi, in ba shi bane mafi alkhairi, Ubangiji Allah ya zaɓa mafi alkhairi a cikinsu.